فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول للقيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗin mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya dare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwanmu da gamuwanmu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala, marubucin wannan littafi Allah shi masa kome da rahma da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su don neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata mun ƙare suratul Ma'ida ko? A yau muna zama za a yau muna 19 ga watan 6 2025, wanda ya daidai da 23 ga watan Zulhajj, wanda a 1446, zama na 145 a wannan sura. Zama na farko za mu tashi farkon suratul An'am. Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Suratul An'am, ita wannan sura mai suratul An'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar da bayanai suke zuwa ga malamai, suka ce ta da mala'ikun Allah suka zo da ita gaba ɗaya zama guda zuwa ga ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Da har da dubun mala'iku, kuma lokaci guda annabi ya kirayi marubuta aka rubuta wannan sura tun daga farkon ta har ƙarshe. Wannan sura tana karantar da mu al'amuran tauhidi, kaɗai ta Allah da sanin waye Allah da kuma kaɗai ta shi, da tabbata mana annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma daidaita al'umma da adalci. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda. Godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya ƙagi sammai da ƙasai ba tare da misali daga wani ba. Haka Allah ya samar da abinai kuma ya halittu halittu ya saka a cikin waɗannan halittu don su yi rayuwa a ciki su buɗe lahirarsu. Wa ja'ala dhulumati wan nur, kuma Allah shine wanda ya saka duniya ga haske ga duhu. Akwai haske wanda na ɗan adam ka gani da ido, akwai kuma duhu wanda ɗan adam ka gani da ido, to kuma akwai haske wanda ba a gani na ma'ana, shine hasken shari'a da ƙur'ani da ilimi, da kuma duhun jahilci da kafirci da duhu na ɓarna da saɓon Allah. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce zulumat, ya ce duhwai, amma a wajen nuru sai ce nur, haske, bai ce anwar ba, haske da yawa. Saboda shi haske shari'ar Allah ce guda ce, amma ɓata kayan shi ɗan na hanyoyin da ya kaɓata suwa suna da yawa. Allah ka shirya da mu. Kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce wagga al'umma za ta rabu kashi 77, amma guda an na ƙwarai. Don haka hanyoyin bata da yawa suke. Duk wanda ka bi in ba ta guda ka bi ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bata ka fada ma. Allah ya kare mu. 73 da bakwai ne ko? To haya 73. Duk wanda ka bi bata ce in ba guda ba, shine hasken nan. Summa alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sannan dukkan wannan aiki da Allah ya wa sama da ƙasa da halittun da Allah ya saka da dalilan da Allah ya saka masu sa ɗan adam su faɗakar da shi ya kaɗaita Allah da bauta, amma marasa rabo kayarai ga Allah suke karkacewa suna bauta ba wannan Allah. Wa hadha ikhbaru an hamdihi wa sana'ihi alaihi. Wannan ba da labari na da godiya ga rai da yabo ga Allah da kansa. Ya yabi kansa ce alhamdulillahi alladhi, godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya faɗi ayyukansa bi sifatil kamal, ya yaba kai ne da sifofin kammala, wannan utul azma da sifofi masu girma, wal jalalil umuman da girma ga wanda aka gamamme. Wa ala hadhihi al madhkurat al khususa, kuma girman Allah ya tabbatu da yabo ga Allah da godiya ga waɗannan abubuwa da aka ambata keɓance. Fahamida nafsahu ala khalqihi samawati wal ard, Allah ya yi godiya akan kansa na samar da sama da ya da ƙasai. Lalatun ala kamali qudratihi, samar da sama da ƙasa suna nuni akan kammala ƙarfin ikon Allah. Wasu at ilmihi da yalwanta saninsa, wa rahamati da rahamatihi, wa umumu hikimatihi da gamamman hikimar Allah, wa infiradihi bil khalqi wa tadbir, kuma da kadaituwa Allah da halitta da juyi al'amarin duniya. Wa ala ja'alahu dhulumati wan nur, kuma da Allah ya sanya ita wannan duniya ga haske ga duhu. Wa zalika shamilun li hissiyyi min zalika, wannan hasken da duhun ya ga mai duhu wanda na hissi wanda ana gani, kan laili wan nahar, ga dare ga yini, wa shamsi wal qamar, ga rana ga wata, wannan wal ma'anawi da haske na ma'ana wanda ba a ganin sa amma a ma'ana tana gwada ma a samuwar wannan abin. Ka zulmatul jahal, kamar dufai na jahilci, wa shakku da na shakku, wal shirku da na shirka, wal ma'asiyati na saban Allah, wal gafa da rabkana. Wal nurul ilm, shi ko haske da haske na ilimi, wal iman da imani, wal yaqin da na yaqini, wa ta'at da haske na da'a ga Allah. Allah ka ba mu suwa. Wa hadha kulluhu yadullu dalalatal qadi'a ala annahu ta'ala, wannan dukkaninsa yana nuni yanke cewa Allah ta'ala huwa mustahiqun lil ibada, Shi kadai ya cancanta a bauta ma ba waninsa ba. Wa ikhlas ad-din lahu, tsalki addini zuwa ga Allah. Wa ma hadha dalil, tare da wannan dalili, wa wuduhul burhan, da hujjoji bayanannu, summa alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Amma waɗanda aka kafire ga Allah su karkacewa su bar Allah, bihi siwahu, su bar Allah zuwa ga waninsa. Sammunahu bihi fil ibadati wa ta'zim, suna jingina kansu ga Allah suka bar koma ga wani Allah a wajen ibada da girmamawa. Ma annahum lam yasawuhu Allah fi shay'in min al-kamal, tare da shi Allah bai yi kama da kowa ba a wajen kammala. Ba wani wanda adda kammala da siffa da ayyuka irin Allah, balle shubha ta ɗauke ka kaga ya kamata ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi. Kowa a duniya bawan Allah na halitta Allah ne, kuma kowa a nan ƙarƙashin tasarrafin Allah yake. Ashe wanda ka riƙa ba kowa na ba, magajiyayye na. Wa huwa fuqara'il ajizuna naqisuna min kulli wajhin. Duk wanda ka riƙa mabuƙaci na, ƙasashe na, na ƙasashe ta kowace huska. Allah ka shirya da muwa. Allah ya ce:
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wane ne Ubangiji Allah da ayyukansa, ta yarda ya samar da bayu ga farkon halittar ubanmu Annabi Adam. Allah ce: huwa allazi khalaqakum. Bayu ku sani Allah shine wanda ya samar da kowa min dinin, daga yumbun laka. A wajen halittar ubanmu Annabi Adam an samar da shi daga yumbun laka, wanda daga shi ne Allah ya halitta Annabi Adamu alaihi salam, kuma ku kun zo zuriya ta daga cikin tsatso ne kun kaito. Sun maƙada ajalan, sannan Allah ya sanya ajali na kowane al'amari. Wannan duniya akwai ajalinta, akwai ran da za a wayo gari ba duniya. Yadda kowa zai nashi ajali zai riskai, haka duniya akwai nata ajali. Haka za a tafi kowa ya bar mai koma ma Allah, a koma ma gidan gaskiya, a cira ta daga wannan gidan haya gaga da hargowa da tatsuniya, a koma gida na gaskiya wanda za ka ce ma Allah da a biya ka da aikin da ka yi. Wa ajalin musamma indahu, ajali ambatacce wanda Allah ya saka ma wannan duniya na karewarta ko kuma na kowane rayuwa yana wajen Allah. Duka za a gama a haɗu inda Allah. Summa antum tamtarun, sannan kuwai da Allah na kuka shakku, kuna kokwanto, har kuna jayayya da alƙawali da ƙicen da Allah ka yi gare ku. Allah ka shirya da muwa. Huwa alladhi khalaqa lakum min huwa alladhi khalaqakum min din. Allah shine wanda ya samar da ku daga yumbun ƙasa. Wa hadha bi khalqin madatukum wa madatukum abikum. Wannan ya faru ne samar da halittar ubanku Annabi Adamu alaihi salam. Summa qada ajalan, sannan Allah ya hukunta ajali. Ai da raba li muddatil iqamatikum, Allah ya sanya lokaci na zaman ku na rayuwar duniya yana da date da ranar karewa. Fi hadha daril ajalan, a wannan gidan duniya akwai ran da zai kare gaba ɗai. Fatamatta'una bihi, za ku ji daɗi wannan rayuwar duniya kafin lokacin ku shi. Wa tamtahinuna, za a jarrabe ku da rashin lahiya da alloba da musibu da samu da rashi, haka za a yi. Wa tabtuluna bima yursilu ilaykum bihi rusuluhu, kuma Allah zai jarrabe ku da abin da zai aika manzanni ne zuwa gare ku, ga gaskiya ga ƙarya. Wanda ka san shari'a sai bi annabawan Allah, wanda ka san bata ta yawon duniya. Allah ce li yabluwakum, Allah ya kaku wannan duniya dan jira ku, ayyukum ahsanu amala, wane ne kyakkyawan ayyuka. Allah ka ba mu ikon ayyuka na ƙwarai. Wa yu'ammurukum ma yuzakkaru fihi ma yatazakkaru, Allah ya ba ku tsawon rayuwa wanda bai azantuwa na azantuwa. Malamai suka ce wanda duk shekara 20 bai da uzuri inda Allah, don an bashi lokacin da ya kamata ya gyara. To balle mai 60, balle mai 70, balle dan 80 kaga yana wargin ƙasa. Da yanzu masu wargin ƙasar Najeriya duk yan 80 na waɗanga da annan kowane suna nan na filan da sabuwar tahiya da tsohuwar tahiya da ruguzazzar tahiya, ba mai ɗan shekara 40, duk ɗan 60 zuwa sama ne,
Cikin Lagos ko 60 ba yanzu.
ko 60 ɗan kaɗan na da 60. Allah ka sauƙaƙa mana.
Amin.
Amma kuma ba a tunani ka ga mutum na ɗibar kayan ƙasa yana ɓoye makai ne, kamar yana da sibka ta alƙawali daga Allah al-ma'ahuda. Allah ya mai alƙawali hayatan wala maut, za ka rayuwa ka mutuwa, za ka al'abadin layan kaɗu dindindin babu karewa. Shi ko hauka ko mahalki aka ce mai ba ka mutuwa, ya san ba gaskiya ba ne. Amma ka ga ba su taɓa gane akwai ranar koma ba. Duk wannan jarrabawa da Allah ka yi musu, a ɗauke wannan, a aje wannan, wanga ya mutu yau, duk wanda wani ga hinan musa wheelchair ya kaɗa Najeriya kamar ƙwallo, amma yanzu ga can cikin gidan aji kamar tarin ragga, ko ba ka ba? Amma in ƙara hankali ya kamata ka gane, kai ma ɗan ita duniya kamar ƙwallota, kai ma ɗan baka lokaci na kai fasa kana ɗaya rawa da ita, kana son ta ba kasanta, wallahi wata rana ran da ajalinta ya zo kamar mulkin nan baka san yadda a yi ba sulhu ne, kai ma ka wakan ka ga da zaren da zaka faɗuwa in lokacin ka yayo, kuma ba a kaddara fatin gashin minge ba, kai za ka wakan ka dubara da zaka faɗuwa. Sai wallahi ce wallahi inda aka samu matsala kaza, ai to da ma ta ka gudu matsala wa. Wai wani malami ya je inda wani basaraki ya ce, mallam kai mun wa'azi. Ya ce to tsakaninka da annabi Adamu abinda an sha makin duk gawaki na ko akwai bere tun da gare ka har annabi Adamu duk abinda a tsakaninka da shi babu wanda a dare, don ka san kai ma mutuwa za ka yi. Ya ce to kuma waƙa halifanci da ka hau, da na gaban ka bai mutu da baka hau ba, inda sarki na gaba na nan da hina ha da Muhammadu Bello na nan tun sannan har yanzu akwai sarki yanzu ko ba shi ba. Da yanzu fa nawa an kai bayanai, kowa na herawa ya daga. Allah ka sauka mana. To Allah ya ce yana kawo ku wannan duniya da ya jarraba ku, wa ajalin musamma indahu, ajali ambatacce yana wajen Allah, wa hiya darul akhirah, shine gidan lahira, allati yantaqilu al ibadu ilaiha, wanda aka ciratar da bayi zuwa lahira, min hazar dar, daga wannan gida a kuma lahira, fa yajazihim, asan kan bayu, bi amalihim, da ayyukansu, min khairin wa sharri, in sun yi alheri su ga alheri, in sun sharri su ga sharri. Allah ka so mu da alheri da ayyukan alheri. Summa ma hadha al bayan tam, tare da wannan bayani cikakke, wa qada'il hujja, da yankan hujja, antum tamtaruna, amma ku kuna masu jayayya, tashakkuna fi wa'adillahi, shakka haka ga alƙawalin Allah. Allah ya ce akwai aljanna, in kaga aikin wani kamar bai yarda da aljanna da Allah ya ce akwai ba, wa wa'idihi, da kyacan Allah, in kaga aikin wani kamar bai yarda da akwai wuta da Allah ya ce ai ba. Kai kaga mutum na son rai, ko matakka an ka ce ta yi ma alƙalanci abin da yake gaskiya na tana da cewa ba gaskiya na haka ba, ko innaka da ta ahe ka ta ce ta hukunta ka ina za ka na, wallahi ba sa ka cikin yan aljanna in adilata, amma kuma ido ruhe kana abin da ka ga dama. Wa wuqu'il jaza'i yawmul qiyama, kuna shakkun abkuwar sakayya ranar qiyama. Wa zakara Allahu zulumat bil jam'i, Allah ya ambata dufai ta jam'i ya ce zulumat li kasaratil mawadaha, don hanyoyi ne suna da yawa, wa tanawu'uha, da hanyoyin suna nau'uka daban-daban. Wa wahada nur, ya kada ta haske, li kaunihi siratal mawsula ila Allah wahida, don kasancewa haska hanyar da ka saduwa zuwa ga Allah guda ce ɗaya tilo, la ta ta'addadu fiha, babu ƙididdiga, babu cewa ga wata hanya ga wata hanya, hanya Allah guda ta wanda ya ba manzon Allah. Duk wanda ba ita ba wallahi ka bi abin nan karangiya ka fada ma. Dan yana duk wani yaye yaye da kwashe kwashe ka aje mana kowa nashi, tsaya inda manzon Allah ɗaya da kaya. Allah ka shirya da mu. Wa hiya siratul mutadammina lil ilmi bil haqq, ita ce hanyar da an kumshe da ilimi na gaskiya, wal amal bihi, da aiki da shiya. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ta ce wa anna hadha sirati mustaqima, wannan ita ce hanya ta madaidaiciya, fattabi'uhu, ku bi ta ita ɗaya guda, wala tattabi subula, suka ku bi hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabilihi, sai su raba ku daga hanyar Allah. Allah ka samu da hanyar ka ta gaskiya. Allah ya ce
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya muku wane ne Allah don ku shiga taitayenku kuwa Allah ya ayyuka na ƙwarai. Kar ka rudu da duk wani abin da ba Allah ba ne. Allah ce wa huwa Allahu, shi Allah shi aka kira Allah wanda yake fi samawati wal ard, shi adda dukkan abin da ke cikin samai da kasai, ba wanda ba nahi ba. Da'awar Ubangiji ta'ala naqalan wa aqalan sun ittifaqi lalle aikin ga na Allah nashi na. Ayoyi suna karga suna ce mana Allah adda samai da kasai, kuma duniya tarihin ta ba a taɓa samun wanda ya itiradi bai ce Allah tsaya da inda naka sama ka yi ban da ƙasa, ko akwai? Hayya kowa ya yarda nan ya iske su kuma kayan shi na da mai imani da kahiri ya yarda makagin sama da ƙasa in an ce yana iya nunnuge kai ba haka shi kai kana kuma gardama in ga hankali. Allah ce to ku sani bayan Allah na da samai da ƙasai ya alamu sirrakum wa jaharakum, Allah yana da sanin asirrinku da boyanku, da inda ka boya da inda ka yi da hili duka ɗaya, da kama ɓoye a wajen Allah ya ga hili, ba inda za ka na kaɓo mu Allah. Kuma wa ya alamu ma taksubuna, ya san duk tsayar da kuka aikata. Aikin kowa yana wajen Allah rubuce, kamin ka je ma Allah result ɗinka na wajen Allah, kuma Allah zai sanya ka yi bayani da kanka, ba baki ba hanci ba zai magana. Gaɓoɓin da suka saba ma Allah su faɗa abin da sun kai, baki ya faɗa, hanci ya faɗa, kunne ya faɗa, hannuwa su faɗa, ƙawawu su faɗa, farjin kashi faɗa. Duk inda suka faɗa, duk inda suka shiga, mun shiga wuri kaza, hannu ya taɓa, shi ko baki shi ci ayi, shi ko ƙawawu ya ita kakanta, farji shi ya aikata. In sata na hannu nisa biro, nisa zero na ƙara, hannu ka faɗan abin da yi. Da rana da duk yana wajen Allah leƙe, kuma gaɓoɓin na faɗin aiki suka wa Allah. Allah ka ba mu ikon aiki na ƙwarai. Wa huwa al-ma'aluhul ma'budun, Allah abin Allah tawa ne, abin bauta, fi samawati wa fil ard, shi abin bauta a samai da ƙasai. Fa ahlus sama'i wal ard, halittun samai da ƙasai, muta'abbiduna li rabbihim, suna bauta ga ubangijinsu, khadi'una li azmatihi, masu kankan da kaina ga girman Allah, mustaqimuna li azzatihi wa jalalihi, masu tabbatarwa ne ga izza Allah ga girma ne. Al mala'ikatul muqarrabun, mala'ikun Allah sun tabbatar da haka, makusantan Allah sun yadda Allah na da waɗannan sifofi na girma da kammala da kankan da kai zuwa ga Allah wajibi na ga bayu. Wal anbiya wal mursalun, haka annabawa da manzanni sun tabbatar da haka. Was siddiquna da siddiqai, wa shuhada shahidai, was salihu da salihan bayan Allah, Allah ka samu cikin su. Wa huwa Allah ta'ala ya alamu sirrakum, ku sani Allah ta'ala shine wanda ya sa asirin ku wa jaharakum da bayananku, wa ya alamu kuma yana sane da mata sabuna abin da aikatawa. Fa hadaru ma'asihi, wanda haka ku ji tsoron saba mishi. Wargabu fi amali, ku yi kwaɗayi ga yi mai ayyuka da'a Allah ta tuqarrabukum minhu, wanda ku kusanta da ku zuwa ga Allah, wa tadnikum min rahmatihi, ta kusanta da ku zuwa ga samun rahamar Allah. Wa hadaru min kulli amalin yub'idukum minhu, ku ji tsoron aikata duk wani aikin da ka nisanta ku ga Allah, wa min rahmatihi, ko nisanta ku daga rahamar Allah. Allah ka ba mai kai maka da'a. Allah ya ce
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya mana shimfiɗa doguwa game da bayani da bayyana mana wane ne Ubangiji Allah ta'ala da ayyukansa, sai ke bayyana mana dukkan waɗannan ayyuka kayaran Allah dukkan dalilai sun ƙi bautar Allah subhanahu wa ta'ala, suna kau da kai ga shari'a Allah da umarnin Allah. Allah ka shirya da muwa. Allah ce wa mata atihim min ayatin, ba wata aya da ka zuwa daga Allah daga zuwa ga manzannin Allah da Allah ya aiko, min ayatin da wata ayoyi da Allah ka sa min ayatin rabbin ayoyin ubangijin su, illa kanu anha mu'ridin, sai sun zama mu'ridin anha, suna kau da kai ga waɗannan ayoyin Allah, ba su waiwayawa, ba su imani, ba su tadabbari, ba su tsayawa su yi aiki da suwa, san ransu gaba gadi suka aikata su. Hadha akhbaru minhu ta'ala, wannan ba da labari na da Allah ke yi mana an iradul mushrikin, ga kauda kan mushrikai kai zuwa ga addinin Allah, wa shiddatu takdhibihim, Wa adawatihim, da tsananin ƙaryata su da aqiya su ga wannan addini. Wa annahum la yatanfa'un fihi al-ayat, ayoyin Allah ba su da amfani gare su. Hatta tahmulu bihim musalat, har suka zama bayan abin ma da misali akan su. Fa qala, ya ce ma ta'atihim min ayatin, wata aya bata zo min ayatin rabbihim, min ayat ubangijin su ba, dalatun alal haqqi, aya da ke nuni akan gaskiya, dalalatul qadiya, ga hujjoji bayyananu yankakku, da'iyatun lahum ila ittiba'ihi, masu kira gare su zo su bi Allah, wa qabuli, su karɓi wannan maganganun da Allah ya aiko, illa kanu anha mu'ridun, sai face sun zama ga wayannan ayoyi suke kau da kai. La yalquna alaha balan, ba su kada tunaninsu akan wayannan ayoyi, wala yasghuna laha sam'an, ba su kausau da abin nan jin su akan wayannan ayoyi su tsaya su fahimce su. Wan qad sarafat qulubuhum ila ghairiha, zukata sun juya da su zuwa ga wani abu wanda ba ayoyin Allah ba. Wa walluha adbarahum, sun ba ayan Allah bayan bayan su. Allah ka shirya da muwa. Allah ya ce:
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana waɗannan bayan Allah kafirai, bayan kauda kansu ga ayan Allah, ga ƙarta da ayoyin Allah. Kada kazzabu bil haqq, sun ƙata da Qur'anin Allah shine gaskiyar da Allah ya aiko musu, ba su yi imani da ita ba, ba su riƙe ta abin biya ba, ba su tsaya suka saurare su ba su bance ta. Lamma ja sun ta zo musu. Allah ce fa sawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Wannan izgilin da suka yi kakku ɗaukawa ne sun sha a banza, labarin aikin da zai zo musu ranar kiyama. Allah zai gaya musu dukkan aikin suka aikata, kuma ga sakayyar aikin su wadda suka karyata a kanta na shiga wutar jahannama. Kada kadzabu bil haqq, sun kaita da gaskiya Allah kahirai, lamma jahum, san da gaskiya ta zo musu. Wal haqqul haqqahu an yattabahu, ita gaskiya ta cancanci abi gaskiya, ba ja aka ita ba. Wa yashkurullaha ala taysirihi lahum, kuma ayi godiya ga Allah da ya hore ma gaskiya ka gano ta, wa itiyanihim bihi, da zuwa da ita. In ba a so ka ba sai a barka cikin da ba ka gane gaskiya, baka san gaskiya ba. Kuma in an ka so an ka saka lahira, ka je lahira aka saka wata ba mai tambaya don mi. Amma Allah ya yi ma gaman ka targa gaskiya, Allah ya haɗa ka da ita, sai ka kiya ganganci kawa Allah. Faqabaluhu bi diddi ma yajibu muqabalatihi, suka fuskanci gaskiya da abin da kishi abin da awaji a fuskanci gaskiya. Wastahaqqul azab shadid, da haka sun cancanci azaba mai tsanani. Fa sawfa ya'tihim anba'u, da sannan labarra za su zo musu, ma kanu bi yastahzi'una, abin suka izgi akai ne. Ai fa sawfa yarawna ma yastahzi'una bihi, da sannu za su ga abin suka gani suka isgili da shiya, annahu alhaqu, sai sun ga gaskiya, lalle ita gaskiya, wasidiqu, sai sun ga alama gaskiya. Fa tabayyana lahum lil mukaththibin, rannan fa bayyana Allahu lil mukaththibin, Allah zai bayyana ma makaryata kazabahum, ƙaryarsu, wa iftira'ihim, da kiran ƙaryarsu da ba asali. Wa kanu yastahzi'una bil ba'th, sun zama nan duniya suna izgili tashin kiyama. Wa haga ya tashi balle kace in ka mutu za tashi. Yau ake ana mutuwa tun annabi Adamu ana mutuwa, to wai a ce wasu ana tashi, yau za a tashi? Kai te ki taka gaban ka. Wal jannatu wan nar, suna cewa ba aljanna ba wuta. Wa idza kana yawmul qiyamati qila lil mukaththibina, ranar kiyama Allah zai ce masu ƙautawa, hazihi an-nar allati kuntum biha tukadhibun, ita ce waga wuta wadda kuka kuna ƙaryatawa, yanzu ƙaryata wannan. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce wa qasamu billahi jahada aymanihim, sun wa Allah rantsuwa iyakar rantsuwa, dukkan abin da suka sa su ɗauki hankalin ɗan adam na bayanai, na rantsewa, na dalalai sun yi. Suka ce la yab'asallahu man yamutu, Allah ba ya da wanda ya mutu. Bala, Allah ci ƙarya ne. Wa da haka wa'adan alaihi haqqan, alƙawali na da Allah ya ɗauka maka ne na gaske. Shi Allah ya wa kai ne alƙawalin ga sai ya cika shi. Walakin akatharan nasi, sai dai mafi yawan mutane, la ya'lamuna, wasan menene abin da a wajen Allah ba. Li yabayyana lahum alladhi yakhtalifuna fihi, ran kiyama Allah zai bayyana musu dukkan sabanin da ake da masu gaskiya da makaryata, ran nan za a gane kowane. Wal ya'lamu allazina kafaru annahum kanu kadhibin, kahire na gane cewa sun yi mummunar dubara.
Sun ɗauki ƙarya, sun bi abbaru bi ummu sabiqa. Sannan Allah yake ba da umarni, ku na yau ku tsaya ku lura, ku wa'azantu, ku karantu da na gabanku. Allah ya ce,
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari don na gaba idan na baya. Al'ummar jiya sun wa annabawan Allah tsageranci, suka ce ƙarya, suka faɗa abin da aka aiko su da shiya. Ba su sha da daɗi ba, kuma sun samu duniya fiye da kowa, sun ji daɗin duniya fiye da kowa, sun shakata a duniya fiye da kowa, amma ba su sha da daɗi suka taɓa Allah, suka ta da manzannin Allah. An ba su abin da ba a ba ku ba, amma ina take a yau? Kuma mutuwarsu ba ta sa duniya Allah ta tsaya ba. An tahi daga mata ko tahi shi ya tsaya, kamar an kama hanya an tahi duniya nan ta taya, kuma ga tana har yanzu. Allah ya ce, alam yarau, e ba ku gani ba ku, ko ba ku da masaniya, ba ku da labari, ba ku da ilimi da ƙwarewa, kam a halakana min qablihim, al'umma nawa mun ka halaka? Ai mun halaka al'umma da yawa, ba guda ba biyu ba, muka darkake, muka ruwan wuta, muka canza wasu al'umma, muka musu juyin waina, wasu muka kada su suka halaka. Min karnin na karnuka da yawa, ba karni ɗaya ba biyu ba, mun darkake su al'ummomi. Makannahum fil ard, waɗannan al'ummi da muka darkake mun ba su dama a cikin ƙasa na mulki da ƙarfi da iko da arziki da tsawon rai da gidaje da faɗa ajiya da komi. Malam numakkin lakum, abin da ku ban baku ba. Kai yanzu in ka ɗauko su adawa ɗan shekara 300 ta matashi na yanzu duk duniya in ka ce babu ɗan shekara 200 ban yi tsammanin kai ka fara ba duk duniya. Su ko ɗan shekara 300 matashi na yanzu in yi abaci ƙurciya gare. To yanzu ko kakanka na dare ya 200, kakanka ko na dare 200 ba, ba wai baban ba, kakan. To wani har ce matashi na shi yanzu, ko kai ka zama matashi yanzu? Allah ya sauƙa mana. Sannan an ba su dama da ƙarfin iko da faɗa a jiya. Duk gayya masallacin yanzu muke waɗanga mutum guda bai mai sai kama mai game wuri guda ya taya su mutum guda. Mu ga muka gani muka kata muke. Allah ya sauƙa mana. Don haka Allah ce mun ba su dama da ba ku ba, amma fa dukkan wa'annan abu wa arsalna sama'a alaihin midarara, saboda arziki mun sauka ruwan sama gare su na zuba. Mu yanzu ga mu da duk shekara hannun mu gaba da an yi ruwa an ɗauki, to Allah ka ba mu wasu ruwa. Ko haka ake haka da wata ƙare su to ruwan mai darara in ji Allah zuba ƙwarya aka yi masa ruwa. Kai ba ko kakanninmu da iyayenmu duk da mu yanzu kai ka san ɗaya mu ba su ci duniya ba, ƙazanta da suka ci. Yanzu duk da cizon da ka iya sayan nama mai ɗa 10 a ci a ci a ƙoshi gida nai mutum nawa na abu uku ya faru gare mu, babu dai abin ga ɗan karen guri ko haka ba, sai ka gida mutum 30 ka cin abinci, amma a so naman ₦1000 a ci a miya. Da Allah kowa na samun tsoka kai ne, ko a raba tsoka tsoka za a yi ba ta isa. Amma duk wanda awarinmu da yannan sun san an ci duniyar da babu ta yanzu. Ka ci kihi cin tuwo ko nama na ka ci cin tuwo, ka rasa ci goce abinci ka kwanta. A gama abinci a zubo ma, a gama abinci a zubo abinda an ka sama na kayan miya ya ishe ka cin abinci. Yanzu fa Suka ce mama ba a ba na nama ba, ya tsoka ta an ka kasa ku uku zuwa guda, guntu guntu, saboda ba kayan ci ya ɗaya ta yanzu. To waɗanga fa ko su iyayenmu da kakanninmu suka zo bindin duniya sun ka zo, su waɗanga ana magana sun ka zo duniya tana aje. In naman dawa haka buƙata shiga dawa ɗaya ka kashe gada ka kawo ta ka aje. Yanzu in duk mahoratan daga zuwa daji sai a yi daji har a ta a dawo, in an samu zobo biyu ko uku sai ga ata ai wallahi ta daji ta zobo mun ka samu. Ko ni na san mun taimakon farauta mun ka samu zomo ya 20 farauta aure aihuwa. Yanzu fa Allah ka sauƙa mana ba kayan illa ɗan kaɗan guri ɗaya a cikin ranmu da mugun ƙeta. Waje alnan anhara, kuma muka saka musu ƙoramu tajari min tahtihim, suna gudana a ƙarƙashin gidajensu, gonakinsu. Yanzu ƙoramar da ka sani kai kanka wadda ba ta aiki yanzu ta koma kuhai, amma haye an gidaje. Duk wanda awari mu zuwa yanzu mu sun san wuraren da an na ruwa wanda yanzu ba ruwan, yanzu gidaje ma nan saboda ruwan ba su kai can. To duk wannan daman da Allah ya ba su da ƙarfi da suka taɓa Allah, Allah ce fa ahlakanahum bi dhunubihim, mun halaka su saboda zunubansu, ai bi sababi dhunubihim, dalilin zunubansu. To Allah duniya ta tsaya ai ka kashe kowa, to wa za yi? Sai Allah ce wa ansha'ana min ba'dihim, mun kaga bayan su qarnan akharin, wani jama'a aka ce duniya ta ci gaba ta ba ta tsaya ba. Da haka abin da zuzza kai na sabon Allah, in ka ga dama halbi sama kai da kyau za ka haɗu da mai sama, amma dai akwai ran da baka duniyar ga. Alam yarau kam ahlakana min qablihim, eh ba gani da mun halaka da gaban ku ba, min alqarni min qarni na karnuka, am tatabu'ul ihlakina lihumul mukaththibina, ai halakawa mutabibi al'ummomin da yawa masu karetarwa. Wa hamlnahum qabla zalika ihlakan, mun yi musu ga jinkiri gabanin halakarwa. Bi an makannahum fil ard, na farko mun wasu dama zama a cikin ƙasa. Malam numakkin lakum, abin da baku ba, min al amwali na dukiya, wal bani ya'ya, wa rafahiyati da jin daɗin rayuwar duniya, komi an tara musu. Wa arsalna samaa alaihim midrara, mun ba su ruwa na bibiyar juna. Wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim, mun sanya ƙoramu na gudana ƙarƙashin gonakinsu. Tamutu lahum bidhalika ma sha Allah, ga ruwa sama ga ruwa ƙasa, tsiro ai kowane iri sai wanda Allah ya so. Min zuru'in wa thimar, suna haita musu tsiro kowane iri na kayan noma da 'ya'yan itace. Wa yatamatta'una biha, suna jin daɗi da waɗannan kaya. Wa yatanawaluna minha ma yashtahuna, suna amfani da abin suka shawa. Falahum wa lam yashkuru Allah ala na'amihi, ba su gode ma Allah ga ni'imar da ya musu ba. Bal aqbaluha ala shahawat, sai suka fuskanci shawar duniya madadin godiya Allah. Wa alhamatul lazat, jin daɗi ya ɗauke su da san jin daɗi da hargowa da daɗin duniya. Faja'atuhum rusuluhum bil bayyina, Allah ya aika manzanni da hujjoji, wa lam yusaddiquha, kuma su ƙaryata da manzannin Allah, su ƙaryata da su, ba su gaskanta su ba. Bal radduha wa kazzabuha, sun yi raddi da da'awar annabawan Allah, su ƙaryata da suwa. Allah ce mun kufa halakanahum, mun darka ke su bi zunubin da nabansu. Kuma bayan sun halaka, wa ansha'ana min ba'dihim qarnan akharin, bayan su mun kaga wasu al'umma na daban. Fa halaka Allahu al-mukaththibin bi dhunubihim, Allah ya halaka da su zan zunubansu. Wa ansha'a min ba'dihim, bayan su Allah ya kaga qarnan akhari da su jama'a na daban. Wa hadhihi sunnatullahi, wannan ita ce hanyar Allah, wa da'abihi, kuma ita ce ɗabi'ar Allah fil umami sabiqin wal lahiqin, ga al'umma jiya da na yau. Kowa bi Allah sai Allah ya ƙyale shi a kwashi da duniya lahira. In baka bi Allah ba, Allah zai kare da kai kaskance da walakance, kuma duniya ta wuce ba abin da ci Allah. Fa tabaru biman qassallahu alaikum nabahum, Allah ya mallaka cewa ku yi lura da waɗanda Allah ya ba ku kissar su na labarin su. Bai kamata a baka labarin ada samudawa ba da al'ummomi daban-daban suka da ayoyin Allah ka zama irin su, labarin bai amfane ka ba. Abin da ya kamata ka yi ƙoƙari ka zama cikin waɗanda Allah ya baka labarin su, waɗanda suka wa Allah gwarajen ayyuka, ka zama irin su don labarin amfane ka Ka ribanci duniyarka da lahirarka. Akwai lokaci? Nawa aka kira? To wa isan mu ajina abin da kuka isa ba Ubangiji Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta muna, bukatun mu ƙanana da manya Allah shi biya muna, haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ka san buƙatar kowa daga cikin mu wurin zama namu, Allah ka biya buƙatar kowa buƙata tai. Allah ka san damuwar kowa, Allah ka yaye mana damuwa ta. Allah muna da bukatu ɗaiɗaiku, muna na gaba ɗaya, muna da buƙata ta gaba ɗaya. Allah na tsaron ƙasa ga Allah ka mana tsaro, ka kawo mana kwanciyar hankali. Allah mun san baka manta da mu ba, baka da sifa ta mantuwa. Allah wannan al'abin ba gagare ka ba, Allah baka da abin da gagare ka. Allah ka bar waɗannan bayu suna wasa da rayukanmu. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan matsala, da mai goyon baya da mai ba da tallahi na ɗaka ko na waje, na kusa ko na nesa, wannan kusa ko sani ba, soja na ko ɗan sanda ko jami'in tsaro ko ɗan siyasa. Allah duk mai gudunmuwa ga wannan hana mu ƙasar ga zama lahiya, Allah ka san shi, Allah kai mana maganin shi. Allah ya hi ƙarfin mu, Allah kai bai hi ƙarfin ka ba. Allah ka sa shi zama misali kamar da suka zama misali. Allah ka anshe mu ga hannun azalumai. Allah 'yan siyasa na yawo da rayukanmu, Allah suna yawo da muwa. Allah ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai da gare ka. Allah haka bar wani azzalumi kuma riƙon ƙasar ga. Allah duk wanda bai da niyyar gyara, bai da niyyar al'umma su ji daɗin ƙasar ga, bai da niyyar al'umma su huta a ƙasar ga, hankalinsu ya sarara, Allah ka haramta mai riƙon Najeriya. Allah kowa zai samu mu koka, Allah ka hana mai riƙonta. Allah duk wanda za mu samu zai samu ƙasa ga mu ji daɗi, hankalinmu ya kwanta, mu samu walwala da kwanciyar hankali da gidajenmu da hanyoyinmu da ƙauyukanmu da biranenmu, kuma mu ɗauka iyalinmu. Allah ka ba shi nasara. Allah duk wanda ba haka ba Allah ya karya mana shiya. Allah ka taimake mu yan wanda wasu da lahiya gida da asibiti, Allah ka ba su lahiya. Akwai wani bawan Allah da aka ce yana cikin rashin lahiya na kariya, ba ko wata guda ba biyu ba, kuma Allah ya jarrabai da ɗan kakkare warce tara. Allah ka sauwaƙa mishi, ka sauwaƙa mana da sauran bayan ayan Allah daban-daban, Malam Abdullahi Bala da baban su Waziri Malam Usman da kuma da abu ina da wani aboki shi Malam Usman, duka su nan kwanci ba su da lahiya da bayan Allah daban-daban gida da waje da asibiti. Allah ka ba su lahiya, ka ba mu lahiya baki ɗaya. Mai ɗaukar nauyin wannan karatu Allah ka saka mai da alkhairi, Allah ka biya mu da aljanna. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.